Har yanzu jarumi Adamu A. Zango yana neman matar da za ta maye gurbinsa na tsohuwar matarsa da suka rabu da ita, wato Safiya Chalawa, wanda a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku wato raɗe-raɗi da ake cewa ai suna soyayya kuma sun yi shirin ma aure tsakaninsa da Mira Sha'aibu, wacce aka fi sani da Junaidiya cikin shirin nan mai dogon zango, wato Gidan Badamasi, sannan kuma mai taka rawar Amira a cikin shirin kamfaninsa wato mai suna Asin da Asin. Shi ma Asin da Asin shiri ne na kamfanin Adamu A. Zango mai dogon zango, wacce ita Mira Sha'aibu take taka rawar wato Amira. Mai kallo da sauraron mu, yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sannan muna ba ku haƙuri kan yadda za ku ji muryata, wato hakan ya faru ne saboda mura da nake fama da shi. Muna godiya sosai da kuma yadda kuke fahimtar mu a koda yaushe. A wannan tasha tamu dai mai albarka mun kawo muku rahotanni kan mutuwar wato jarumi, wato kan mutuwar auren jarumi Adamu A. Zango da kuma matarsa wato Safiya Chalawa, da ma yadda mutane suke tunanin cewa Adamu A. Zango ya yi shirin auren wato Mira Sha'aibu, wacce aka fi sani da Junaidiya ta cikin shirin nan mai dogon zango wato Gidan Badamasi, sannan kuma Amira a cikin shirinsa mai suna wato Asin da Asin. A rahoton da muka kawo muku a watan da ya gabata ne dai wato Adamu A. Zango ya saki matarsa mai suna wato Safiya Chalawa. Ya saki matar tasa ne dai kafin ta kai su ga zuwa kotu. A cikin rahoton da muka kawo muku dai, cikin wato rahoton da mujallar nan mai suna Film Magazine ta fitar, cewa wato 'yan uwan wato matar Adamu A. Zango Safiya Chalawa sun yi shirin kuma sun yi ƙoƙarin wato kai Adamu A. Zango kotu akan cewa ya ba wa 'yarsu takardar saki. To da jin haka shi kuma Adamu A. Zango, saboda baya son tonan siriri, haka ya saki matarsa ya ba ta takarda. Sannan kuma a dai wannan tasha tamu mai albarka kuma rahoton da Film Magazine ta fitar cewa ya yi niyyar wato auren Mira Sha'aibu, wacce aka fi sani da wato Junaidiya, sannan kuma Amira a cikin shirin nan nashi mai suna Asin da Asin, ya yi niyyar aurenta, amma mahaifiyarsa ta ce a'a, sam ba zai aure ta ba. Sannan kuma har ila yau dai a cikin wannan tasha tamu mai albarka, idan za ku bibiyi rahotonmu na baya, ita Mira Sha'aibu an ce ita ce kanwa uwar gami wajen wato rugujewar sannan kuma da mutuwar auren Adamu A. Zango da tsaleliyar matarsa wato Safiya Chalawa. Ita Safiya Chalawa dai wato ta haifa masa ɗiya mace wacce ake mata laƙabi da Diana. Sannan kuma kwatsam sai jiya, a cikin neman wato irin matar da ya kamata ya aura, Adamu A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram yake tambayar wato masoyansa da kuma 'yan uwa da abokanan arzikinsa a kan su ba shi shawara wace irin mata ya kamata ya aura, inda ya wallafa cewa, "Anya ba ahlul kitabi zan aura ba kuwa? Ku bani shawara." Daga cikin wato comment da mutane suka wallafa a ƙasan wannan wato tambaya da Adamu A. Zango ya tambayi masoyansa, inda za ku biyo mu ku ji ra'ayin mutane da kuma irin shawarwari da suka bashi. Na farko dai Official Kannywood sai tagging na Shalan Gos Daura, sai ya ce ana magana. Sannan kuma sai Madan Kore da ta ce, "To wai ba mu gama magana ba?" Shi ma Real Abba Mai Shadda, ko kuma shi ma Real wato B Mai Shadda, kawai sai ya sa Baba Ado da alamar dariya da kuma alamar wato zira ido. Sai Aminu Esbono ya ce, "Ya sun kuwa?" Sai Abdul Gaya ya ce, "Akwai wata a unguwarmu dama tana son ka over, kuma babanta fasto ne." Sai Ruki Alim ta ce, "Yaya Ado."
Balarabiya za ta fi dacewa da kai. Sai wato Hissan Designs ta ce, Baban Haidar, bari in ma wato Malam Abdullahi Gadon Ƙaya magana a nemo yarinyar nan da ta musulunta kwanan nan. Sai wani mai suna Adamu A Zango FC ya ce a ba mu shawara. Sai wani mai suna Shamsu ne ya ce ka duba Suratul Baƙara aya ta 221, Allah ya riga ya baka shawara a wurin Baban Haidar. Sannan akwai wani mai suna Gifar Lulu ya ce ko alil jannati ka aura, sakinta zaka in dai kai ne. Sai wata mai suna Miss Nafi inda ta ce idan ka ga dama ka auri ahalil alƙalam ba ahalil kitabu ba, matsalar ka ce. Sai wani mai suna Anas Fresh ya ce sun fi biyayya, ni ma can zan yi. Sai wata mai suna Ruki Beb ta ce shawara, idan za ka yi aure ka daina bin kyau, ka nemi mai shekaru da ɗan dama ba yarinya ba, kuma ka nemi mai ilimin addini. Mai ilimin addini ta san yadda ake tafiyar da miji. Wannan shine shawarata. Sai wani mai suna Mudansir Abdulhamid ya ce Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi, Adamu Zango. Sannan kuma sai wani mai suna Mo Umar 21 ya ce dama da kai aka yi fim ɗin Ahlul Kitabi, wato mutanen littafi. Sai wani mai suna Musin Bakalayi ya ce ka auri ba ma gujiya ma. Sai wata mai suna Scottish Essential Product ta ce Adamu Zango, ina mai baka shawara a matsayina ta musulma 'yar uwarka, ka rufa kanka asiri, ka mai da matarka ta farko Maman Haidar, ita ce ta maka soyayya ta asali, tunda tun baka da komai ba a wani sanka ba ta aure ka, ita ce matar rufin asiri. Na san da ƙyar ta yadda ma ta koma, amma in ka amince mu za mu neme ta mu rarrashe ta ta koma, ku yi zaman haƙuri da rufa wa juna asiri. Sai wani mai suna Tubash ya ce suna jure yunwa ko? Sai Nazir ɗan Hajiya ya saka alamar dariya. Sai wata mai suna Fatima Baliya ta ce idan Hausawan musulmai sun yi gardama sai ka juya baibai, kana da dama. Sai wani mai suna Lawal Salis ya ce Nafisat Abdullahi ko? Sai wata mai suna Mimi Ɗanƙani ta ce kuma me za ka aura Adamu, ka aura. Sai wani mai suna Abubakar Ahmad 33 ya ce ko abin da ya fi Ahlul Bait ka aura sai ka sake ta tun da kai baka tsayu ba. Sai wani mai suna Baba Gana 7713 ya ce kawai ka ji tsoron Allah ya fiye ma, babu inda babu sakin aure. Sai wata mai suna Hauwa Mai Doki ta ce duk wadda ta fi alkhairi a gare ka Allah ya baka. Waɗannan dai su ne ra'ayoyin mutane da kuma shawara da aka ba wa Adamu A. Zango kan wai shin ba Ahlul Kitabi ya kamata ya aura ba? To mu ma muna dasa wato ayar tambaya ga wato masu kallo da sauraron mu. Kai ma ka bawa Adamu A. Zango shawara a comment section ɗinmu tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa. Sannan kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah muna neman alfarmarka da cewa ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Haka.